Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Sunana Mustapha Yalo, kamar yadda kuka sani, a ɗan kasuwar fina-finan Hausa kuma mashiryin shirya fina-finan Hausa kuma sakatare a Kannywood Sanitization Committee. Wannan bayani nawa kira ne ga abokan sana'ar mu, wato masu sana'ar tura fina-finai da waƙoƙi na faɗin Najeriya. A sanarwa ce da kuma jan hankali akan fina-finanmu da kuke amfani da su a kwamfutocinku. Abu na farko, muna so kowane ɗan downloading ya bi doka. Akwai masu bin doka, to muna so a ci gaba da bin doka, a ci gaba da bamu haɗin kai kamar yadda muke kawo kayan mu ake siya. Sannan kuma muna sane da mutanen da ba sa bin doka na lungu da saƙo, birni da ƙauye. Mutane su bi doka, saboda duk mutumin da aka zo aka samu yana amfani da fina-finanmu ba tare da yana siya ba, ya sani cewa yana aikata laifi, kuma rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya. Ba ma so mu samu matsala. Fito 'yan downloading, ku yi rijista da kamfanoninmu masu license, wanda suke da license da hukumar tace fina-finai ta ƙasa. To don haka muke sanar da ku cewa akwai rijista da za mu fara yi muku da su waɗannan kamfanonuwan namu. Wannan yana ɗaya daga cikin kwafin invoice form da muke ba mu ɗan downloading ya cike da information ɗinsa da komai nashi. Muna sanar da ku cewa muna sai da wannan form ɗin a ko'ina a faɗin Najeriya domin mu tantance ku, mu san yawan ku, kuma mu ƙulla alaƙar business da ku kamar yadda muka gaya muku. Wannan rijistar da za mu yi muku shi zai tabbatar mana da cewa kai ka yadda za ka yi business da kamfaninmu a ko'ina kake a Najeriya. Ku ba mu haɗin kai, ku sai kayanmu, ku sai kayanmu, ku sai fastocinmu. Wannan shi zai tabbatar mana da cewa ka yadda za ka yi business da mu. A daina ci barkatai, a daina kara zube. Wannan kamfanonuwan namu suna da rijista da hukumar tace fina-finai ta ƙasa. Kuma muna aiwatar da wannan aiki namu ne ƙarƙashin Kannywood Sanitization Committee. Mun gode, mun gode, Allah ya ba mu nasara.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Abin ya faru ne a wani yammaci da misalin ƙarfe 5 na yamma.
Ni da mijina da kuma 'yata Anisa. Ni ke tuƙi, mijina na gefena, Anisa na kan cinya. Motar ƙirar Marsandi ce, convertible. Muna tafiya cikin nishaɗi, muna hira, muna ta ƙyalƙyata dariya. Kwatsam mun sha wata babban kwana, sai ga wata babban mota ta tunkaro mu. Na rasa yadda zan yi in yi controlling kaina. Kawai motar nan ta zo ta dake mu. Ban ankara ba, kawai sai gani na ta gefe na mota tana ci da wuta ta gaba. Na juya na tadda mijina da 'yata, wuta na ci ta gefensu, sai na kurma ihu. Ihun nan da na yi sai na suma. Ko da na farfaɗo sai na yi ƙoƙarin in cece su, ƙafata sai ta maƙale. Nai in ja ƙafata, ashe na yage a cinyata. Karo na biyu kenan da na sake ihu sai na suma. To suman nan da na yi, kawai sai gani na yi a gefen hanya mutane suna kai da komai a kaina, suna mun fifita. Farfaɗowar nan da na yi, juyawa in waiga, kawai sai na ga motar mijina a ƙone ƙurmus. Mijina ya sandare a cikin mota da shi da 'yata. A karo na uku da na kurma ihu na suma. Kaji yadda aka yi na rasa mijina da 'yata a gabana.
Baki ba na son tambayar da na miki ba.
Sadiq, idan har son da kake min gaskiya ne, ina son duk abin da Anas ya maka karama.
Amma ni a iya sani na ba san ke tashin hankali ba, ko kuma neman tashin hankali. Me yasa kike umarta ta da yanzu aikata wannan abu?
Saboda ina zargin duk abin da yake faruwa gare mu shine sila.
Me ya hujja ki na faɗin haka?
To sani Nasir.
Yawa san dai.
Ki zo mu ci abinci.
Ku je ku fara ci, gani nan zuwa.
To, amma dai kin san da ba haka muke yi ba ko? Don haka ki zo mu je mu ci abinci. Ki ci kuma ki sha magani.
Ah, ku je ku ci mana. In kun gama ba an jima sai mu ɗora maganar mu ba?
Ba damuwa. To sai an jima.
Yawwa.
Anas, na fahimci kai da Sadiq kunnen kashi gare ku wallahi.
A'a.
Wallahi idan kuka sake ko kan wannan abin da kuke za ku bi babu.
To wani ɗan tsurku ne kuma ya je ya baka labarin abin da ya faru?
Kun san maganar kun faɗe ta ne inda za ta dawo kunne na, kuma ba zan bari maganar ta je gaban malama ba. Muna can muna ganin bala'i, kuna nan kuna ta shirme.
Ustaz, wane irin bala'i kuma kuka gani? Fahimtar da mu mana.
To shine dai.
Makashin da yake bibiyan mu, wanda yake neman rayuwar mu, malama da inspector, saura kaɗan ya kashe malama. Yanzu haka inspector yana can ɗakin malama an man wani timeman rawani yadda kasan sabon buzu.
Ta yaya haka ta faru?
Sharrin shedan.
Faisal.
Sadiq.
Ya na ka shigo da jikin ka sanye. Ko kuma wani abu ne ya ƙara faruwa?
Ai abubuwa da yawa ne ma suke faruwa. Yanzun nan Ustaz ya gama bamu labari. Mai laifin nan da yake bibiyar mu ya kusan kashe malama da inspector a cikin daji.
What?
Waye wannan mugun ne dan Allah?
Babu wanda ya san shi ko ya taɓa ganinsa. Kawai dai malama ta ce ta ga idanuwansa kuma ta ga bayansa. Amma ta tabbatar mana da cewa ta kusa gane ko wane ne wannan mugun.
In dai ku haka ne, to wannan mugun a cikin me yake?
Yanzu idan a cikin me yake, to wane ne?
Wannan tambayar amsar da ya kamata mai gaggawa samo ta kenan tun kafin ya karar da mu baki ɗaya.
Kai malam, ni fa ban yadda ba. Ba ma yanda za a ce wannan mai mugun ɗabi'ar da mugun hali a cikin me yake. Ta ya ma zai yiwu? Mu da muke tare, mu kwana tare, mu tashi tare, ta ya zai silale ya tafi ya aikata wannan muguwar ɗabi'ar ba tare da ɗaya daga cikin yaran foshi ba?
To kuma baka tunanin idan ya haɗa kai da wayansa waje fa?
Eh to, amma ni gaskiya ina gani babu wani ɗaya daga cikinmu da zai iya aikata irin wannan mummunan abu. Duba da mu ɗalibai ne masu tarbiyya, muna da tausayi, muna da imani, muna da kyakkyawan hali, ba wani mai mummunan hali. Aƙalla a ƙasar yau shekarar mu 3 fa muna tare. Sadiq, ta yaya za a samu wani daga cikin mai aikata wannan laifi? Ni kawai ina gani dai ya kamata mu sake nazari fa.
Kai guys, na sa wayata a caji kuma ina expecting call. Bari na je na duba.
Okay.
Okay. Anyhow.
Malama.
Na'am.
Ɗazu kaina ya ɗaure. Ta yaya mai laifin nan har ya tsallako ta bayanmu, har ya ɗau itace tafka min a kaina haka?
Ni ma na yi tunanin haka. Amma tun kafin mu baro wurin na gano amsar.
Ta yaya kika gano amsar? Ai na gaya muku mai laifin nan ba ƙaramin intelligent ba ne. Mutum ne mai haɗari. Ƙwararre ne, yana da ƙwarewa irin ta sojoji. Kuma zai yi wahalar a kama shi da wuri. Ina ganin mai laifin nan ba daga cikinku yake ba. Turo shi akai na musamman saboda ya ƙarar da ku.
Ni ma na yi tunanin haka. Amma insha Allahu ba zai ga bayan mu ba.
Albarka na Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ni ne zan kama shi da hannuna.
Insha Allah.
Wace hanya ce ne kuwa zan iya bi don in samu miji na gari wanda ba shi da matsala?
Kowane namiji yana da matsala, sai dai ta wani ta fi ta wani.
Ko dai sabon budurwarka ce take kira baka suna gane?
Kowace mace tana son ta yi magana da kai, musamman ma yadda kake juya duniya a hannunka.
Da rikin hakura da ya fi mun daɗi.
Cewa za ki kenan in baki dabarun yadda za ki ki ƙwace mijin wata.
In ba za ki amsa ba, koma inda kika fito ma.
Ni ban gani a aikace ba. Ba yadda ban yi ba ko aka fau kuka ce.
Allah kike munafuka! A ce dama abin da kake yi a ofis ɗinka kenan. Malam, ban san ya zan yi ba.
Lado ya tsinci kansa a ruwan zafi.
Ba zai taɓa yiwuwa wata ta shigo a cikin gidan nan a matsayin matar aure ba. Ƙarya ne.
Ke kin isa ki hana a raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Ga turare nan na samu miki na tsarin jiki, ki gama abin da kike ki zo ki turare jikinki da shi.
Darasin farko ta tsinci kanta ne a ɗaukar darasi a yayin da ta ɗauki amana da kuma gaskiya ta dinka ƴar uwarta. Kashi ashe ba nan gizo yake sakar ba.
Me Mahmud yake nema a gurin wata? Me tafi ni da shi? Kyau, asali ko menene?
Kawai ka ce za ka ƙara hura wuta ne a gidanka.
Me ne ta ce miki mahaukaciya? Eh, tun da jiki mana hauka a cikin gidan nan.
Darasin farko.
To wallahi tun da kika yi min haka sai na sa kin yi nadaman abin da kika aikata min a cikin gidan nan.
Babu wanda ya isa ya sa a auro wannan yarinyan a kawo ta cikin gidan nan mu zauna da ita wallahi.
Wallahi irin abubuwan da yake aikatawa da Allah zai ɗauki ranki yanzu. Wallahi ba kuma ki daban take.
Ni fa ba abin da na sani wallahi.
Allah gafaratan ƙaryar banza ƙaryar wofi.
Darasin farko.
Yanzu kazan amarci fa suke ci a cikin gidana. Kai ina.
Wallahi idan har furucin sakin Rukayya shine furucin ka na ƙarshe a rayuwanka, wallahi sai ka yi shi.
Wallahi daga yanzu na daina ɗaga mu kowace gaba a cikin ku.
Wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe a cikin gidan nan ba zan jure da kike min a cikin gidan nan.
Ai baki da komai a tsakanin sama da ƙasa, shi yasa kike cewa ta haɗe.
Kai kai kai, dan Allah ku ƙyale min huta mana.
Kamfanin Amart Entertainment suka ɗauki nan muku wannan katin shirin mai suna Darasin Farko, mashirin shirin Yunusa Ma'azu, kar nauyin shirin Hajiya Aisha Tijjani, labari Saifullahi Saif. Bada umarni Yasin Awwal.
Wannan daren ya fi kowane dare muhimmanci a rayuwata. Ita kuma ina so wannan daren ya kasance mata dare mafi muni a rayuwanta wanda ita da kanta za ta ji cewa gunda ta fita ta bar cikin gidan nan da kafanta kafin a fitar da ita.
Darasin farko.
Sadiq, dama ina son mai wata magana, jira nake wannan gaidin ya huce ne. Saboda a duk cikinmu babu wanda na yaba da hankalinsa sama da kai. Ina so da Allah ka bani shawara ne akan wata baiwar Allah. Na kamu da ƙaunarta.
Shawara? Insha Allah zan baka shawara ingantacciya.
Sadiq, tun da nake a rayuwata ban taɓa soyayya ba, ban ma san menene so ba. Amma tun daga zuwan mu wannan hotel ɗin, na kamu da matsananciyar soyayyar wata baiwar Allah.
Wannan ko wace ce mai tsananin sa'a a cikin ɗalibanmu?
Ba ɗaliba ba ce a cikinmu, ba kuma baƙuwa ba ce, ba kowa ba ce face malamarmu.
Eh?
Kwana bakwai.
O akan malama kake mun wannan maganar? Kai yanzu dai saboda girman Allah, kai baka ganin cewa malama ta girme ka? Sannan in ka duba wani abu ɗaya na biyu kuma, menene alaƙa da zaka ce kana son malama yanzu? Kana ɗalibi.
So ba ruwansa fa da shekaru, baya wani la'akari da shekarun mutum. Kamata ka gane haka.
Na yadda so baya la'akari da kyau ko sura. Amma kuma ka san wani abu, akan duba cancanta.
Haka ne, amma ni ina gani kawai lokaci zai yi wanda idan dai san na ta ya kai ni bango, to na rantse maka da Allah zan je in gaya mata, ko za ta sa mashi ta tsire ni sai na gaya mata. Kawai ni a yanzu ma wani abu guda ɗaya ne yake damuna, nake jin haushi ma.
Ban gane ba.
Ina wannan ɗan sandan da yake bincike akan wanda yake bibiyan mu? Kawai na ga alaƙarsu da malama ta yi ƙarfi ne, kawai sai na ji ina jin kishi akan lamarin.
To ta ya ka gane hakan?
Ai duk mutum mai hankali da ya kalli idanuwan mutum, alaƙar da take tsakanin wani da wani zai ganta a cikin idon mutum. Kawai ni yanzu ina so da Allah ka bani shawarar ta yadda zan cimma burina akan soyayyar malama.
Tabɗijan. Wannan shine tashin hankali faɗa da mai gari ran sallah. Ba komai. Ka bani assignment, ni kuma ina buƙatar ka bani time ko kuma ka bani isasshen lokaci domin ni ma na tunani a kaina.
To, ni dai ka taimake ni. Wallahi ina son ta, Sadiq. Ina son ta.
Talatu.
Na'am.
Shin kin fahimci abin da yake faruwa tsakanin inspector da malamar ɗaliban nan kuwa?
Oga, me yake tsakanin su banda ya wuce aikin da ya haɗa su?
Kai, Talatu, al'amarin nan ya fi gaban aiki fa. Ko kin san cewa lokacin da suka je jejin nan tsautsayi ya faru da shi? Malaman nan da ta gigice bata san lokacin da ta yaga gyalenta ta ɗaure masa wannan ciwon ba.
To amma ya aka yi ka san magana bayan baka gurin abin ya faru? Gaskiya oga, wannan hasashe kawai kake yi. Kuma bai kamata kana karar da gaibu ba fa. Abin da babu tabbas.
Talatu, wa irin zargin ma da kike min kenan?
A'a, ba zargi nake yi ba, amma kai ma ka san gaskiya nake faɗa maka. Oga, ko dai kana ciki ne?
Wannan batun aya bakin ki aka ji. Ina da abin yi, na koma ofis.
An ce gani ya kori ji. Al'amari ne akan wannan mugun da yake addabar rayuwarku.
Ya ishe ni.
Saboda ni kaina ya addabe ni da ƙyar na tsallake rijiya da baya. Dole ne ta sa za ku bar nan ɗin, wannan hotel ɗin. Saboda haka kowa ya shirya kayansa, gobe da safe a zo a bannan.
Kwana bakwai.
Yalla bai, ina da magana.
To, me magana ka?
Gaskiya dama an ce ranar wanka ba a ɓoyen cibi. Akwai wani ɓoyen sirri wanda muka ɓoye muku wanda ba mu faɗa muku shi ba.
Sadiq, dama akwai wani abu da kuke ɓoye min a tafiyar nan namu? Menene wannan sirrin da kake ɓoyewa? Faɗa mu ji.
A ranar da muka zo hotel ɗin nan, bayan mun shiga ɗaki da ni da Auwal, na je na waya da wata a waya. Ban san ko wace ce ba. Har ya fita daga cikin ɗakin. A kashe garin yau, bayan an nemi Auwal ya ɓata, Rehan da ita da Amira sun tabbatar min da cewa sun gan shi tare da wata ma'aikaciya Talatu suna magana. Wanda har suka yi magana cewa suna zance tsakaninsu kamar akwai wani ɓoyayyen sirri a tsakaninsu. Wanda ta umarce shi da cewa ya zo ɗakin ta ya same ta.
Da kyau, da kyau, wannan gaba ce mai kyau. Lalle Talatu ta san ko me yake faruwa, kuma da hannunta ake wannan kashe-kashen. Dole Talatu za ta zo ta faɗa mana wane ne wannan wanda yake aikata kashe-kashen nan. Ina zuwa.
Kwana bakwai. Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Hello, Sergeant.
Kwana bakwai. Kwana bakwai.
Kana ina ne? To ka bar duk abin da kake yi ka zo wannan hotel ɗin kai mun arresting ɗin Talatu. Ina sauraron ka. Ah, Sadiq, me yasa wannan sirrin baka faɗa mana shi tun jiya ba?
Yalla bai, duk wannan abu ne fa na zargi. Amma gaba ɗaya mu ɗin nan ba wani mai tabbas ga gaskiyar maganar nan.
So ga irin ta nan. Da ka faɗa tun da wuri da yanzu al'amarin bai rincaɓe haka ba.
Ai yanzu ma mun gode Allah. Tunda dai har ya fito ya faɗa mana. Mun kamo bakin zaren. Amma yallaɓai, mugu fa ba shi da kama. Wannan Talatun kwata-kwata ba ban kawo mata kallon irin mai laifi ba.
Ai ni gaskiya abin ma da ya fi ɗaure mini kai. Bayan da za a ce Awwal fa tare muke da shi fa a ce wai zai zama mai wannan aikata wannan mugun laifin. A gaskiya a canza tunani, ni ban yarda da wannan lamari ba. Magana ta Allah ke.
Kaga malam, babu wani abun mamaki saboda komai zai iya faruwa a koda yaushe. Kawai ka bari tunda akan bincike ake. Saboda ba mamaki ma yanzu a cikin mu ma akwai sa hannun wani ma kake ta wani tada jijiyar wuya.
Wai kai me haka?
Haba Anas, me yasa kake yin haka ne?
Aka shiga man ne.
Ya isa.
Ku dakata. Kai Anas.
Dama akwai wanda kake zargi a cikinku akwai sa hannunsu?
A ƙwarai kuwa, ina zargin hakan gaskiya.
Ke, ke. Yau kuma wani shirin a kulle ko an sha ta fi ƙarfin kai ne. Ke. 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 Ke.
Hello, Sergeant.
Ranka daɗe.
Ka ƙaraso?
Eh, na zo amma.
Amma me? Amma me?
Na zo na samu Talatu fa kamar ta mutu fa.
What? A mace? Bari na zo, bari na zo, bari na zo yanzu yanzu. Makashin yana cikin hotel ɗin nan. Calm down. Mu da ku gaba ɗaya sai dai mu taka tsantsan.
Yallaɓai. Yanzu ya za mu yi kenan?
Ni da yarana ba za mu bar cikin hotel ɗin nan ba har sai mun kama mai laifin nan. Saboda haka mazan su ware, matan su ware, amma kar ku buɗe kowa ƙofa har sai mun dawo zuwa gare ku.
Amira. Amira, ina Amira?
Ke! Ina za ki je? Ba ki da hankali ne? Kina so a yi biyu babu ne? Babu Amira baki? Kin manta abin da inspector ya gaya mana? Cewa ya kada wanda ya fita kuma kar wanda ya je ko ina. Kuma kina ƙoƙarin fita.
Malama, hankalina ba zai taba kwanciya ba. Ba ce sai na ga Amira cikin ƙoshin lafiya.
Kai. Dukkanmu nan fa ƴan uwan juna ne, sannan kuma maza ne mu ba mata ba. Ya za mu zo mu kulle kanmu a ɗaki akan rai, akan wani mutum da ke farautar mu? Ai ya ni kawai gwanda mu fita waje mu je mu yi gaba da gaba da shi. Ai ta ƙare kawai.
Gursili sarkin ƙarfi, ko kuma in ce sarkin kokawa. Ai duk wata masifar ka da kake gani, 'yan sanda sun fi ƙarfin ka kowaye kai. Saboda abin da ake tabbatar maki na namu ma ba a tabbatar ko yana cikin mu ba. Domin akwai yiwuwar akwai sa hannun mace a cikin lamarin nan. Ka zo kana cewa mu fita mu je mu hallaka kanmu, haka ake yi dama.
Yanzu ka tabbatar mun kai daƙiƙi ne. Banda daƙiƙanci, ya za a yi wadda ka san ake zargi ita ma an kashe ta fa yanzu? To wa kuma za mu kama kenan?
Ai na fi ƙarfin ka ce min daƙiƙi. Kai ne daƙiƙi, ga kanan ba gidaje. Ga kanan ba gidaje. Look guys, ya kamata mu yi nazari akan Sadiq. Domin Sadiq da kake gani abin zargi. BAY fa.
Ni ne abin zargi a gurin?
Ƙwarai kuwa.
To in har ni abin zargi ne, kai ma abin zargi ne ai.
A ni ba wani abin zargi.
Ni ba abin zargi ne.
Ni na ce a fita? Ni na ce a fita, kai ne ka ce a fita.
Ya mutum zai zo mu kulle kan
Ban ma ga amfanin wannan tada jijiyar wayar da kuke a banza ba. In ban da shirme ma taya muna cikin wannan bala'in za ku na faɗa a tsakaninku? Haba dan Allah.
A to muna faɗa a tsakaninmu, kana ji yana mu fita. A je a kashe mu a banza.
To mu zauna, mu zauna yunwa ta kashe mu. Mu zauna nan din, mu zauna.
Ai mana mutuwa mu ba mu san wanda yake kashe mu ba kuma ka ce mu fita.
Shikenan ai.
Bacin duk kuna zargin sa ba za ku iya faɗa ba.
Kaga da Allah ya isa man da Allah.
Wai ku ba za a yi muku magana ba ne?
Malama, kin ce mu ɗan saurara. Gashi har awa ɗaya. Har yanzu ba mu ji abin da ake ciki ba. Gashi ba mu ga Amira ba. Kuma 'yan sandan nan har yanzu ba mu ji ɗuriyarsu ba.
Raihan, me kike so in yi? Kin manta muna ƙarƙashin umarnin 'yan sanda ne? Inspector fa ya ce duk wanda ya fita a cikinmu, duk abin da ya faru da shi, shi ya jawo wa kansa.
Malama, ni na yadda duk abin da zai same ni ya same ni. Kawai umarninki nake so. Ni zan iya fita in je in nemo Amira duk inda take.
To idan baki da hankali, ni ina da hankali, babu inda zaki je kuma babu wanda zai fita a cikin ɗakin nan har sai inspector ya dawo.
Ni ban ma ga amfanin wannan tada jijiyar ruwan da kuke yi ba ma a banza. In ban da shirme irin naku, taya muna cikin wannan halin, taya muna cikin wannan bala'in amma za ku na faɗa tsakaninku? Haba dan Allah.
Gwara ka gaya musu gaskiya. Maimakon ku mu haɗa kai ƙarfi da ƙarfe mu tunkari maƙiyin nan namu mu yi nasara a kansa, amma kun zo sai ta jijiyar wuya kuke yi.
Kamar ya maƙiyin mu? Ai maƙiyin mu yana cikin mu.
To in baƙin namu yana cikin mu, waye shi?
Kai, kai. Ya ne?
Bako ne.
Bako? Daga ina?
Daga Fanshekara, garin wuta da injin fitila.
Fanshekara.
Eh.
In dai za ka bar sirikin nan naka a nan gidan, to ka san da biyu ya zo. Wannan tagoman kayi na ɗaya, kayi na biyu, kayi na uku, to in kai na hudun Allah da ya auna ka waje ya kore ka.
Gentle and ladies man, our business is a busy. The randomly adventurous composer, nobody can challenge this. It's I need tea time, nobody can challenge this.
Kasara.
Let us start from where do we stop last time, okay? Simplicity.
Tafiyar wani tashin wani, rushewar wani ɗakawar wani ci.
1977, Alhaji, ina ɗaya daga cikin ɗaliban da aka kai Ingila. Aka rasa wanda zai magana da ba sarauniyar Ingila baki da baki. Wanda ɗakin ta ne ya mutu na wuta. Sai ni Alhaji muka zauna muka yi magana baki da baki da ita.
The reason why we are here.
Hello. Hello. MTN and Glo.
Nazarin yau yakan haifar da tunanin gobe mai kyau. Karkare na kaɗan, wataƙil babban tana gab da zuwa.
Ya ishe ni. Wani wani baba.
Baba. Kai ne haka? Ni ne. Kai da diya mu da kuɗi.
Ah.
Dole kai ne babba.
Ah, kai ne babba.
Ƙauye zai koma ya je in nemi mafita.
Ajiye shekaru za mu yi gaba ɗaya gidan nan mu koma makaranta.
Raina kama takenta yakan zama abin ban al'ajabi da ban mamaki duka cikin wannan shiri mai taken Kwana da Wuni.
Daga ina?
Na raka wani aljani kai niƙa ne bangon duniya.
To.
Kwana da Wuni.
Kashe shi za a yi? Ga lala za a mai da shi.
A'a, banda.
Kwana da Wuni.
Tashi zaki ki bani guri. Ni zaki gurin gurin.
Makaho fa bai san ana ganin sa ba fa sai an taɓa shi.
Kwana da Wuni. Tsubbu cikin mugun makirci ya wadata cikin taskar Allah, baya fahimtar yaran wani ya fi shi iyawa. Kwana da Wuni. Sabon shiri daga kamfanin AUK Entertainment.
Ina kuma za ka da jaka?
Wani mutum ne muka yi haɗu da shi a mafarki na jiya, ga wasu kuɗi zai bani ma'udai, zakka ce ya fitar.
Ka taɓa ganin mutum ya yi mafarki? A zahiri ya tashi ya karɓi abin?
Ke fa kika ce kin yi mafarki in auri Laure. Yo, in dai haka ne kwa ƙauyen nan muna asara da yawa. Kowa ya mafarki ya tashi ya tafi a talauce, to shi ya jawo.
A mai da ni buri boko kenan, to wallahi tallahi ba zai yi.
Kwana da Wuni, labari shiryawa Shir Awwal Uba Kwakwatawa. Kwana da Wuni, ba da umarni Ahmad E. Ɗorayi.
Ko da tsiya tsiya ni na san yadda zan yi in je in samu abin da nake so.
Kwana da Wuni.
Kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai, kwana bakwai. Kwana bakwai, kwana bakwai.
Kwana bakwai, kwana bakwai.